Assalamu alaikum wa rahmatullah abokanan labari, barkanmu da ƙara dawowa a cikin littafinmu mai suna Rainon Soja, inda muka tsaya a littafi na 12 idan ban manta ba, yanda za mu tashi a littafi na 13. Gar a manta a danna mini subscribe a kuma danna mini like. Ci gaban labarin. Ware daradaran idanunta Maisha ta yi tana zuba su bisa kyakkyawan fuskar shi, wanda har a lokacin lulu idanunsa ba su ɗauke daga kallonta ba. A hankali zuciyarta ta fara mata magana da cewa shi ne fa ya dawo Maisha, ya kuma kiranta a wannan karon har ta fuskarsa ya sauya yana shirin rufe ta da wannan faɗan nasa da ke bata tsoro. Saurin muskutawa ta yi tana juyi tare da faɗi ƙasa tim daga gadon. Saurin miƙewa Maisha ta tana furta, "Uncle, a kai ne?" Ɗan janye idanunsa ya yi daga kallonta kana ya ce, "Maza ɗauro alwala ki taho morning exercise." Shiru ta yi tana kallonsa, idanunta na ciko da ƙwalla kamar za ta sa kuka. Kawai sai kuma ta juya tana nufar wurin wardrobe ɗinta. Hannunta ta sa tana buɗewa a hankali tare da fiddo da towel, kawai sai hawaye rauraro suka fara zubo mata. Jan shashshekan ta yi, wannan ya sa shi fahimtar kuka take. Ɗaure fuska ya yi tamau kamin cike da muryarsa wanda ita kaɗai yake yi mawa magana a haka cike da taushi da shi, "Kukan me kike yi?" Da sauri Maisha ta juyo tana kallonsa tare da saurin goge hawayen nata tana girgiza kai tare da cewa, "A'a uncle, ba kuka nake yi ba, mura ce take damuna shine idona ke hawaye." Kallonta yayi yana ɗan sauke idanunsa don tar yake kallonta kuma ya fahimci dalilin kukan nata. Kallonsa ta yi shi ma yana kallonta ba tare da ya ce mata komai ba. A fuskarsa ta fahimci me yake nufi. Wannan ya sa ta a hankali kai hannunta tana cire ƙaramar wandon kayan barcin nata tare da ƙoƙarin cire rigar jikin nata. "Ke!" Muryarsa ya katse ta cike da tsawa wanda sai da hantar cikinta ta kaɗa. Sam bata san lokacin da ta saki rigar baccin nata ba, jikinta na ɗaukar kyarma, kawai sai ta fashe masa da kuka tana barin jiki don ko ina nata rawa yake karkarkar. Miƙewa ta ga yayi daga inda yake yana takowa zuwa inda take. Bayan Maisha ta fara yi cike da tsoro tana fara kiran sunan Mami a gabanta ta gan shi, nan take tsoron sa ya ƙara kama ta. Hawaye na sauko mata babu ƙaƙƙautawa. "Wayyo ya Khalil, uncle zai duke ni. Ya Khalil ka zo." Idanun Haidar ne suka kaɗu suka yi ja a lokaci guda. Kiran sunan Khalil da ta yi shine ya fi ɓata masa rai, ba ma cire kayan da take ƙoƙarin yi a gabansa ba. Bata jin ta yi wani abu. A hankali zuciyarsa na raya masa cewa a gaban Khalil ma haka take cire kayan. Duk ya gama ganin jikinta shi yasa yake damuwa da ita, ashe yana kallon Nabulus ne. Wannan sakacin waye? Na wane? Ko na Mami da har bata san darajar jikinta ba? Zuciyarsa ce ta basa amsa da cewa, "It's your fault, sakacin naka ne." Muryarta ya kuma ji tana furta, "Don Allah uncle ka tafi yanzu, zan fito na je wurin Ya Khalil muyi exercise ɗin tare." "Yi mun shiru ko yanzu na karairaya miki ƙafa ɗaya, kuma a haka ki mun exercise ba tare da an ɗaura ki ba." Ware ido Maisha ta yi tana kama kanta. "Na shiga uku." Tana taɓe baki cike da shagwaɓa nan nata.
Ta dafa mishi tuwo.
Tana ƙoƙarin fashe masa da kuka ya ƙara matsawa jikinta.
Wani sabon
Wannan ya sa ta yin shiru don yanda ya gwamtse ta har shi kansa yana jiyo bugun numfashinta. Wani irin gumi ta ga yana sassarfo ma saman goshinsa. "Uncle, sorry, ka yi haƙuri, zan rinƙa tashi da wuri daga yau, ba zan sake zuwa kaga ina barci." Rufe mun baki gum ta kame bakinta tana raba idanunta tare da cigaba da tsaye. "A haka kike cire kaya a gaban kowa saboda rashin hankali? A gaban Khalil ma cire kayan jikinki kike yi kenan? Haka ne?" Ya yi maganan yana watsa mata lulu eyes ɗinsa. Saurin gyaɗa masa kai ta alamun eh, don ita sam rainon nasa ne bata san
Ta zauna kusa da shi. Uncle
ya ake karya ba bare ta yi masa, bata san yadda ake ƙarya bare ta masa. Wani irin sarawa kansa yayi da ƙarfi, zuciyarsa na masa zafi, ji yayi kaman ya je ga Khalil a halin yanzu. Cike da wauta tana shashsheka ta furta, "Kayi haƙuri, ban san babu kyau ba, ba kyau na cire kaya a gaban mutane ba uncle, amma ba zan ƙara ba. Kuma cire kayan
Goshi tare da cewa, "Oho."
Ka wani nake yi bai taɓa mun wanka irin yadda Mami ta ce a da kai ne kake mun wanka har kwalliya. Yanzu me yasa, me yayi saura? Ko zaki je ne shi ma yayi miki? Mara wayo, wuce ki bani wuri." Saurin sunkuyawa ta yi tana ɗaukar towel ɗinta tare da nufar toilet. "Ma'isha," muryarsa ya katse ta, inda cikin sauri ta tsaya cak tare da juyowa tana kallon shi. Cikin wani irin murya tamkar ba nashi ba ta ji ya furta, "Khalil ya ga jikinki komai da komai?" "A'a," ta furta tare da girgiza kai tana saurin cewa, "Uncle," sai kuma ta yi shiru tana kasa magana ganin yadda fuskarsa ya haɗe kamar hadari. "Ina sauraren ki, tunda bai ga jikinki ba, ya kike yi a gabansa?" Kallon shi ta yi tana ɗaura towel ɗin daga saman ƙirjinta wanda ya sauko mata har cinya. Kana ta janye rigar baccin nata a haka yanda wanda ɗaura towel ɗin bisa kansa. Kallon shi ta yi tana murmushi tare da cewa, "Uncle, ka gani ko? Ai kai ma ba ka ga jikina ba ko uncle?" Ɗan sassauta fuska sa yayi don tabbas in dai haka take yi to jikinta babu mai ganin shi sai dai ƙafafu. Kallon 'yan lokutan cinyoyinta yayi zuwa ƙasa, kana ya ce, "Kin tabbata haka kike yi? Ƙarya fa babu kyau, faɗa min gaskiya." Wangale masa baki ta cire da gaskatawa tare ta ce, "Da gaske ne uncle, kai ma da ka tsaya haka zaka gani." Murmushi ta ga yayi yana faɗin, "Good girl, ashe Ma'isha na ta fara hankali, ta san yadda ake suturta jiki." Wani sabon annuri ne ya bayyana a fuskarta don jin daɗin yabon da ya yi mata. Gyaɗa masa kai ta yi tana cewa, "Ai yanzu na girma ne uncle." Wani irin dariya ta ga ya shaƙe da shi wanda tun da ta fara girma ta taso bata taɓa ganin irin wannan dariyar nasa ba. "Oya, yi sauri ki fito, ina jiran ki backyard." "Okay uncle," ta furta tare da wucewa da sauri. Mami ne ke kai kawo tsakanin kicin da dining area. Sanye take cikin shigar wata doguwar riga irin na English wear ɗin nan masu ƙaramar hannu. Gani na yi shekaru sun ja ta ƙara ƙima, dama tun kun san yadda take. A wannan karon idanunta cikin medical glass ne na ƙarin ƙarfin ido. Wannan gayun nata har yau yana nan.
Don gashin kanta ya sha gyara an zubo shi baya, daga sama kuma ta sanya wata hula mai kyau na mata na zamani.
Ni yanka da take da ƙananan idanunta a cikin kwalli. Ƙasa Ma'isha ta yi da kanta tana janye idanunta daga gare shi.
Ƙafarta cikin room slippers tana kai hannunta tare da cewa ba zan soya ma wa Ma'isha ƙwai yanzu ba saboda ba
A zuciyarta tana cewa kowa ya bar kyawun amma Uncle bai taɓa ce min kyakkyawa ba. Kullum sai dai ya ce fuska ido yake.
za ta tashi ba nasan sai ƙarfe 9.
Bayan idon bani yana kallo after all mutane cewa suke ina da sexy eyes masu ɗaukar hankali, amma shi bai fiye ce min mai ido a cikin kallo.
Motsin fitowan falo ya sa ta juya tana kallon ƙofar bedroom ɗin Ma'isha da take tahowa tare da kallon Mami. Rungume Mami Ma'isha ta yi tare da cewa, "Mami, ina kwana?"
Turo baki ta yi gaba tana kama ƙafarta tare da ci gaba da motsa jiki.
Kasa amsa ta tayi don mamaki sun yi da ita yau ba za ta fito da wuri ba, sai kuma gata da kayan exercise, riga da wando mai yalwa irin masu kaman jesi, ƙafarta cikin canvas na mata baƙi irin manyan nan, fuskarta ta shafa tana kallon idanun Ma'isha.
Magana kike yi ne? Ya furta yana buɗe fuska tare da kallonta. Saurin girgiza kai ta yi alamar a'a. Kana ta ce, "Uncle, kowa har Daddy ce min yake Maisha mai kyau ce, amma kai me yasa neman halittata?" Ɗagowa ta yana nufar da Maisha da kyau ganin yanda yayi ƙarshen matan Khalil ɗin. Kowa ya san yana samun kyau Kana ya san kenan a duk ɗin.
Tana kallon idanun Ma'isha. Hmm.
Daddy ce miki yake Maisha mai kyau kamar yaya?
Ina zaki je haka sassafe? Hmm.
Ya yi zancen yana wani kallon
Inda na saba zuwa da sassafe idan Uncle ya dawo mana.
sosai a kanta.
Ta ƙare magana tana farar da idanu ta tare da shagwaɓe ma Mami fuska.
Ɗagowa Maisha ta yi tana sakin murmushi tare da cewa, "Eh mana Daddy ma cewa yake ina da kyau kuma Ya sa ya tsattsaka leɓɓanta yana faɗi don ba ta zo inda yake so ta kai ba.
Yau yanzu da asuba ne ya shigo miki? Wannan wace irin damu ne? Jiya fa da ƙarfe 10 na dare suka dawo, shine ya ƙi barci ko hutawa bai yi ba, shine ke ma zai hana ki ki huta?
Bayan Daddy sai kuma yaya? Ya Khalil ce min yake binta kai a school ma wannan shekarar ya ce ya anshi KG.
Maza koma ki kwanta." A Ma'isha ta buɗe baki tare da saurin riƙo Mami da cewa, "A'a, ina mamaki in ji zauna nima ina son na motsa jiki sai na dawo."
Kar kyauta ma samu daga KC kirki. Queen of Lady kamar what again?" Ya furta yana buga mata buɗe idanunsa da suka gane lokaci guda kanta.
Tana furta haka ta yi saurin ficewa daga falon ba tare da ta ji me Mami za ta ce mata ba.
Cikin yarinta ta ci gaba da cewa, "Na ji ƙawayen Mami Hajiya suna ce miki Maisha mai kyau, amma kai me yasa ba ta taɓa ce min ina da kyau?"
Bin bayanta da kallo Mami ta yi kana ta girgiza kai tana furta, "Ma'isha kenan na Uncle, wato duk wahalar da zai bata ta gwammaci ta yi hakan."
Kamannin idon Uncle ganin ta yi ya miƙe yana yin gaba tare da cewa, "Follow me Ras ta tsinci gabanta da faɗi ciki na ga kallon Uncle ya sauya mata.
Tun da suka fara exercise ɗin a idon Khalil da ke daga saman bene yana hango su, hannunsa riƙe da mug na kofi yana sha da wannan safiyar don gari ya sha bai haske ba sosai.
Kalli fa kawai ita ta ta Wait, what? Tom wata zuciyar ne ba ba ta amsa ba. Ƙila Ikilun da ya ce ya gaba.
Kallon Ma'isha Alhaidar ya yi inda take tsallen da igiya nan don ya fi bata wannan training ɗin tamkar wanda za ta je atisayen zama soja ko police.
Saurin miƙewa ta yi tana bin bayansa tare da shiga toilet. Ganin ya shiga toilet tare da mata. A gaban gadonsa ta gan shi zaune fuska ya fara rahama tamkar wanda aka yi masa mummunar bishara.
"Ma'isha, yau za mu sauya exercise ɗin namu, gudu zaki kije ƙarshen can ki dawo a minti ɗaya."
Jikin Maisha ya sanyi tsoro kuma ya fara shigarta. "Uncle, Indomie bai yi daɗi ba ne?" Ta furta tana ƙarasa da saƙon Ɗago da manyan idanunsa yayi yana duba ta da Kana cikin dakakkiyar murya ya furta, "Tukuna."
Saurin kallon nisan wurin ta yi tana girgiza kai don babu yanda ta iya ta juya tana fara gudun tun kamin ta kai ta
Ƙara watsa hannunta take tana kallon gefe da gefensa kamar mai neman agaji.
tike, amma a haka ta ji tana faɗin ki ƙara yana faɗin ki ƙara gudu don dole tana haƙi ta isa tana dawowa zuwa inda yake tare da sauke numfashin gajiya.
A hankali ta isa gare sa tana tsaya. Ɗago kansa Aliyu Haidar yayi yana furta, "Haka dama kike tsayuwa a kan manya kina kallon su suna kallon you da.
"Kin san minti nawa kika yi kuwa?"
Ko laifi na yi masa kenan?"
Girgiza mashi kai tayi sharɓan.
Ta furta a hankali ta sauke kallonta ta ganin yana ɗaga hannayensa sama kana ya ce, "Kar ki sa this your anger punishment."
Kallon time yayi kana ya ce. Kallon time ɗin yayi.
Punishment laifi na yi maka? Dama na daɗe da sanin wannan mutumin baya ƙaunata, baya sona tun muna yata bai taɓa sani a lallaɓa.
Kana ya ce, "Ni da na ce minti ɗaya ke mintuna 5 kika yi."
Bayan sun ce miki kyakkyawa sai kuma mene kike nufi?
"Wayyo Uncle, I'm tired." "You are what?" Ya furta yana kallon ta babu wasa ɗauke idanunta tayi ƙasa
Ya tambaye yana kafe ta da idanunsa wanda nan take jikinta ya fara kyarma. Ya aka yi?
cike da yarinta a galabaice ta furta, "Na gaji, ba zan iya ba.
Ina sauraron ki. Ya furta yana ɗaga fuska daga murya ta ya hau rawa.
No impossible in life."
"Babu komai Uncle Haidar, babu abin ƙarya za ki yi Maisha.
"Oya koma ki sake a minti ɗaya zaki kije ki dawo."
Ina fahimtar abu ƙwayar idanun kanki bani da yarda da kowa.
"Muje tare." A tare suka fara gudun. Yana wuce ta ya dawo yana furta, "Kina so kiyi kuka a safiyar nan kenan?"
Faɗa min marar wayo kawai, faɗa min bayan kyau me suke nufi.
"A'a Uncle." Ta ƙi ƙara sauri.
Wallahi Daddy baya ɗauka ta sannan shi ke nan mai kyau yake.
Da sauri ta yi gaba tana ƙara daidai gefen benen da Khalil yake.
Daddy kuma baya." Ba Daddy nake miki magana ba, Da wancan ɗan iskar VC yake leƙo ki mamanki.
Ta yi baya numfashinta na ƙoƙarin ɗaukewa. Lu ta za ta zube ƙasa.
Ya yi magana cike da ƙara yana ɗaga muryarsa.
Da sauri Aliyu ya kai hannunsa yana riƙo ta tare da rungumo ta jikinsa.
Kusa abin ne da lokaci lokaci guda ya
Numfashinta ke sauka da ƙarfi da ƙarfi tana jan shi da ƙyar.
fashewa da kuka tana kiran sunan baki da mace sai Allah.
Shafa bayanta yake yi cike da kulawa.
Zai fi miki sauƙi ki faɗa mun yadda kika zama good malamarki
A hankali cike da miskiliyar muryarsa ya furta, "I'm sorry, zaki iya, kin ji Maisha?"
Kasa ƙara magana Alhaji yayi yana bin ta da kallo, kana ta ga ya kai hannunsa yana shafa gefen kuncinta abin da bai taɓa mata ba.
Yanda yake shafa mata baya yana mata magana ya sa Khalil sakin cup ɗin ba tare da ya sani ba. Nan take ya fashe yana tarwatsewa ruwan kofi ɗin yana fallatsa har inda suke.
Ƙasa ta yi idanunta hawaye na ci gaba da mata. Jinsa yake yana wani irin waye yake taɓa matata?
Wannan ya sa Aliyu Haidar ɗagowa daga
Ya furta yana kallon ta akan babu turawa da malama class ɗinsu Uncle Yusuf Kafi.
jikin Maisha yana kallon sama. Kallon kallo suke yi tsakaninsu.
Shi ne yake da wannan banzar ɗabi'a irin
Kamin Maisha ita ma ta ɗago tana saurin kallo daga inda ta ji ƙarar.
banzar ɗabi'a shafa jiki musamman ɗinsa irin gurɓatattun malaman nan.
Ganin ta yi Khalil ya kama ƙarfen benen daga sama yana lurkowa ƙasa.
Rufe idonsa ya yi bayan ta faɗa masa Uncle Yusuf Kafi.
Sam bai tsaya bi ta hanya ba. Buɗe ɗan ƙaramin bakinta ta yi don ta ɗauka yanda ya dirko to fa ya karairaye ya gama.
Maisha, saka idanunki a nawa, ya furta zancen yana kallon ta zuciyarsa na tsinkewa don Maisha ko da ɗan yatsa ta yi magana ko sai ya garkuwa bakinta.
Tun kamin ya ƙariko Aliyu ya kalli Maisha yana cewa, "Go and rest."
A hankali ta ɗago da idanunta.
Da sauri ta furta, "Ya Khalil bai ji ciwo. Cewa na yi ki je ki huta."
A hankali ta ɗago da idanunta tana kallonsa.
Ya yi maganan yana ɗaga murya. Da gudu ta yi baya tana cewa, "To."
Breast ɗinta da suke tsaitsaye irin na 'yan mata 'yan years, sai dai ya wuce sauran ƙanƙantar.
Isowa inda Aliyu yake Khalil ya yi kana ya furta, "Ali Haidar, meye na ga kana mawa Maisha yanzu?" Wani irin kallo Aliyu ya yi masa ba tare da ya ce komai ba.
Ji ta yana lugughuta mata tare da matsa su ya kuma kafe ta da manyan idanunsa babu alamar yi masa kuka ko wani abu don fuskarsa a ɗaure yake.
Ka san na san ka fiye da kowa a cikin gidan nan.
Tsintar kansa ya yi da jin daɗin muryarta da ransa na yi masa zafi don ya fahimci akwai gyara amma kuma ya gaza ɗaukar muryarsa daga saman muryarta.
Ɗan ɗaga gira Aliyu ya yi kana ya ce, "Go direct to the point." Cike da fushi don Ali ɗan rainin hankali ne dan Khalil ya furta,
Kallonta ya yi yana ganin inda take kallon hawayen idanunta na ƙara gudu.
Na san ka san yadda kake lala na san ka san na san yadda kake lalata 'yan mata da kowacce mace ta shigo gonarka.
Akwai me miki haka? Cikin sauri tare da shashshekar kuka ta ce, Uncle ba komai kai ne dai yanzu kayi kuma zaki mutunci.
Kai ɗin ɗan iska ne ba mutumin kirki ba. Kai kwarto ne shahararre.
Kika babu mai yi miki kada ki yi min ƙarya.
Don haka daga yau kar ka sake hugging ɗin Maisha bare har ka shafa wani ɓari daga jikinta.
Kin san ni kuma Maisha. Na san ki sosai Uncle amma babu mai yi min haka. Uncle Yusuf maths teacher ɗinmu ne kaɗai yake rinƙa shafa fuskata kamar Habiba yana kuma riƙe min hannu.
Hey! Turƙashi babbar magana kenan. A babbar magana.
Shiru Khalil ta ce mu daina zuba irin ɗan iskan nan.
To masu saurare na, zan dakata a littafin mu na 13 a nan, sai mu haɗu a littafi na 14.
Waye shi Yusuf ɗin a ina yake? Ya furta yana wani irin da Juya idanunsa ya yi yana ɗaukewa daga shafa hannun nononta da yake yi.
Kar dai a manta a danna mini subscribe a kuma danna mini like. Taku har kullum abokiyar labari.
Me yasa baki taɓa faɗa ma mami ba? Me yasa baki taɓa faɗa mun ba Maisha? Ya yi magana cikin wani irin tsawa da sai da Maisha ta yi baya da gudu tana manne da bango. Dole ba zan bar ki a nan ba. Gobe zan koma Lagos, tare za mu koma. Dole rainonki ni ne kawai zan baki tarbiyya na sama duk wani motsin ki ido. Gobe za mu wuce Lagos amma kamin na tafi sai na tabbatar da na karairaye wancan shashashan, ke kuma hukuncin da zan miki sai mun je can Lagos zan hukunta ki yanda ya kamata. Kuka sosai Maisha ta fashe mashi da shi tare da magiya. Uncle, ka yi haƙuri, ba zan ƙara zuwa ofis ɗinsa ba. Wallahi shi yake kiran mu da Habiba kuma ka tambaye ta, ni ban san komai ba. Shut up, ya yi tsawa tare da kafe ta da manyan idanunsa. Motsa leɓɓansa ya yi tare da cewa, saura ki nuna ba za ki bi ni ba idan na yi ma Daddy maganar za mu tafi tare. Kuma ki kasance a haka yanda na ce, gwiwoyinki a ƙasa har na je ga ɗan tashan malaminku na dawo yau sai ya yi nadama. To masu saurari na, zan dakata a littafin mu a nan sai mun haɗu a littafi na gaba. Kar a manta a danna mini subscribe a kuma danna mini like. Taku har kullum abokiyar labari.